Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na uku. A zafafe na ce, ai malamai ma sun ce ba a cika son mutum ya yi sallah yana tare da yunwa ba, saboda gudun waswasi. An fi so ya yi ta cikin nutsuwa don kana gaban Ubangijinka. Amma duk da haka na yi saboda kar lokaci ya wuce, ba ke ce ke karɓan sallar ba. Shiru ta yi bata ce komai ba, na lura kuma har lokacin wayar na kare a kunnenta. Idonta da ke cike da hawaye na kalla na ja tsaki, ita komai sai ta nuna ta fi ni sanyi da iyawa. Yanzu wannan ai tozarci ne take min wajen koma waye da take yin waya da shi. Na ja mugun tsaki na fice, zuciyata na zafi, na yi kicin. Flask na buɗe na ci karo da haɗaɗɗiyar fried rice da ta ji kayan lambu. Ɗaya flask ɗin kuma farfesun hanta ne, ya ji albasa sai ƙamshi yake, ga haɗaɗɗen lemo da aka zuba masa ƙanƙara. Lallai koma waye baƙon nan ba ƙarami ba ne. Jiki na rawa na zuba abinci na koma ɗaki, har zuwa lokacin tana waya. Na taɓe baki fuska a haɗe, na samu guri na zauna na kwashi abinci na na ƙoshi kafin na koma na kwanta. Ban jin zuwa Islamiyya yau. Tunanin wannan mutumin ne ya faɗo min. Na juya rigingine ina kallon silin, daddaɗar muryarsa ta dawo cikin ƙwaryar kaina. Wani irin unique silver eyes ne da shi da ke sa ruhinka ya bar gangar jikinka. Tsintar kaina na yi ina addu'ar Allah ya ƙara haɗa ni da shi ko a hanya ne, na ƙara ganin kyakkyawar fuskarsa. Hannu na kai na dafe gefen ƙirjina da na ji zuciyata ta yi nauyi kamar an ɗora min ƙaton dutse. Sana, kin yi barci? Muryar Marwa ya katse min tunanin da nake. Numfashi na ja mai ƙarfi, ban ba ta amsa ba, na yi banza da ita. A sanye na ji ta ƙara cewa, ki yi haƙuri, ban san ranki zai ɓaci ba. A yanzu kan ban iya yin shiru ba, na yunƙura na miƙe zaune na jiyo ina fuskantar ta, tana sharar hawaye. Numfashi na ja a hankali na fesar, wai ni kam a duniya akwai mace mai sanyi kamar Marwa? Shikenan, ya wuce, ban ji daɗin yadda kina waya kika min maganar sallah ba. Sai ki sa wanda kuke wayar da shi ya yi tunanin ina wasa da ibada ne. Ki yi haƙuri, ta ƙara cewa, hawaye shar na bin kuncinta. Kai na girgiza na kawar da zancen ta hanyar jefo mata wata maganar. Wasu waye baƙin da aka yi? Ido ta zuba min kafin ta yi ɗan murmushi. Babban abokin ya Aliyu ne, kuma shi ne shugabansu na sojoji. Bata ƙara cewa komai ba ta koma ta kwanta. Haushi ya kama ni na ce, ba shi da suna ne shi abokin ya Aliyu? Shiru bata bani amsa ba, har wajen minti 1 na ɗauka ma bacci ta yi. Tsaki na ja mai ƙarfi na koma na kwanta, sai na ji muryarta a mugun hankali. Ta ce, Din, sunansa Din. Wani irin abu na jiya da ƙirjina kamar an harba mashi ya wuce da gudu. Komawa na na kwanta ina maimaita sunan cikin raina. Ban daɗe da kwanciya ba barci ya awon gaba da ni. Numfashi Baffa ya ja mai ƙarfi ya fesar, yana sauraron Aliyu da ke masa bayani. Mami da ke zaune gefe ta yi murmushi. Shi Kamalun ne ya ce yana neman auren Marwa? Ƙeya Aliyu ya sosa a ɗan kunyace, ya ci gaba da cewa, eh Baffa, ka san shi babu harkar wasa a gurinsa. Don da cewa ma yayi in har an amince masa nan da sati 2 ma a ɗaura auren, saboda yanayin aikinmu. Bare shi da ke babba yana so ya wuce da ita Kuwait. Ajiyar zuciya Baffa ya ƙara ja. Anya kuwa an yi haka? Ba wai auren ne baya so ba, amma ina Kamalu ina Marwa. Sannan kuma karatun tafa, su da suke kan gabar zana WAEC, bayan haka matsayin nasu ba ɗaya ba. Baya son ya tura yaransa inda za a wulaƙanta, saboda ba su da shi. Kamar ya Aliyu ya san tunanin da yake. Ya ce, don Allah Baffa, kar ka ce a'a, ni na san waye Din ciki da waje. Dukiyarsa da matsayinsa ba komai ba ne, in har akan karatu ne, ba shi da matsala. Za ta iya zana jarabawarta, ta kuma ci gaba da makarantarta. Tunda har ya furta yana son Marwa da aure, ka san Baffa ba wai wasa ne ya kawo sa ba. Yanzu haka zancen da nake, auren iyayen nasa ne suke so ya yi ido rufe. Duk matan da ke bibiyarsa babu wacce ta samu matsayi har ya furta yana son ta da aure sai Marwa. A ganina wannan abun alfahari ne a gare mu, domin tarbiyyar da kuka bamu ce ta yi tasiri a kansa har yake neman haɗa zuri'a da mu. Murmushi Mami ta ƙara yi na farin ciki. Alhamdulillah, burinta na son ganin auren yaranta ya fara cika. Allah ya kawo wa Sana ita ma miji na gari ta aura. Burin kowanne iyaye kenan su aura wa 'ya'yansu mazaje na gari da za su kula da su.
Don haka ta ce in har izini yake nema Aliyu, ka ce mun bashi, ya turo magabatansa, don na yaba da hankalinsa ba wai ganin idonka ba. Allah ya yi albarka. Wani irin daɗi ya kama ya Aliyu, ya saki murmushi, shi ma Baffa murmushin ya yi, tunda har sanyin idaniyarsa ta amince bashi da ta cewa. Amin Fulani, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Sai kuma Sana, ita ma Allah ya fito mata da miji na gari. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Wai wane ne asalin Baffa da Aisha Fulani? Mami. Baffa Malam Abubakar Saddiq Shazali cikakken Bahaushe ne kuma ɗan Kano. Baffa ya taso cikin gidan nan na mutan yawa, wanda za ka ga kaf familin ne a cikinsa, tun daga kakanni har jikoki. Alhamdulillah, Ubangiji ya azurta familin na Shazali da 'ya'yan maza da mata, don mata huɗu ne a gidan cif, kuma kowacce a cikinsu ta ajiye 'ya'ya 7 zuwa 10. Sannu a hankali su ma yaran suka taso suka yi aure suka hayayyafa. Alhaji Shazali irin tsohon attajiran nan ne, bayan mutuwarsa aka raba musu gado. Matan kowacce ta tashi da fili da ɗan kuɗi da za su ja jari, yayin da maza suka tashi da gidaje da kuma gonaki. Baffa na daga cikin wanda ya mallaki gida da gonaki har biyu. Cikin ikon Allah kuwa, Allah ya sa wa gonar tashi albarka ta shinkafa da masara. Buhu-buhu ake kai ta ƙasashenmu na Najeriya, wata rana ya kai Nijar, inda a nan ne ya haɗu da Aisha da mutanen Nijar ke kira da Ashwariya saboda kyau da Allah ya bata. Aisha irin Fulanin nan ne da ake kira da Sadaka Yalla. Kyakkyawar mace ce ta bugawa a jarida. Haɗuwar farko ta tafi da zuciyar Baffa. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Cikin ikon Allah iyayenta suka amince masa bayan maƙudan kuɗin da ya bayar a sadaki. Bai ji komai ba. A cewarsa Fulani ta kai ka sai da duk wata dukiya taka a kanta. Yana can Nijar, ‘yan uwansa suka zo aka nema masa aurenta. Bai bar Nijar ba sai da Fulani. Shekararsu ɗaya a nan Kano, Fulani ta sankaco kyakkyawar yaronta Aliyu kamar Balarabe. Baƙi kowa ya yi ca a kansa, shi ya sa a koda yaushe cikin addu'ar iyaye yake. Allah da ikonsa sai arzikin Baffa ya ƙara haɓaka. Ganin haka ne kuma aka fara tsegumi da gulmace-gulmace a unguwa. Tun ba ta tasiri cikin dangi na Shazali, har ta zo ta fara aiki, kun san an ce zuciya ba ta da ƙashi. Daga nan Baffa da Mami suka fara fuskantar canji daga cikin family. Hassada, baƙin ciki ya fara tsanani ƙarara. Kullum cikin habaici ake mata ta shanye. Baffa ta hana shi taimakon ‘yan uwa saboda ta ga Allah ya fifita shi kansu, ta kuma hana shi aure. Abun har ya kai Aliyu baya iya shiga cikin yara na dangi. Da ya shiga zaka ji an buge shi, an kora shi, ana kiran shi da shege. Tun abun baya damun Mami har ta fara maidawa. Idan suka taɓa mata yaro, saboda haka gaba ɗaya suka haɗe mata kai. Da ta gaji ta kwashi kayanta za ta koma Nijar, ta ce da Baffa in har yana son zama da ita, dole ya nema mata wani gida. Ba za ta zauna ana cin zarafinta ba da yaronta ana sheganta mata shi, saboda ya fita daban. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi haƙuri da baki da rarrashi. Kaf zuri'arsu babu wanda ya taɓa barin gida ya je waje ya zauna, don haka ba za a fara a kansa ba. Shekarar Aliyu 2, Mami ta haifi Kamis, a kuma lokacin ne za mu ce jarabawa ta samu Baffa. Ya tara albarkar gona za a kai masa boda don fita da ita waje. ‘Yan garkuwa suka kame motar da mutanen ciki, sai da ya biya diyya ta ‘yan kuɗaɗensa ya bayar aka sake su. Kamar jira ake karayar arziki ta zo, abun ya ƙara tsamari cikin dangi. Yanzu sai habaicin ya koma na cin mutunci da dariyar mugunta. Wato su abun da ya same su sun fi kowa farin ciki da hakan. Sosai abun ya dami Baffa, ganin yadda ‘yan uwan nasa maza suka juya masa baya. Cikin gida babu daɗi, waje babu daɗi. Saboda haka ya sai da ɓangarensa ya nemi gida nan Adamawa ya zauna shi da iyalansa. Hikimar Ubangiji kuwa yana zuwa nan ya samu aikin zaman shago, a wata ana biyansa 7,000. A guje Baffa ya karɓa babu girman kai, shi dama neman halak ba a girman kai da dukkanin abin da aka samu. Allah kuwa ya sanya masa albarka. Dukkanin wani abin buƙata yana ajiye wa Mami a gida, ba su rasa ci ba, ba su rasa sutura ba. Shekarar Aliyu 5 ya shiga makaranta, shi kuma Kamis yana shekara 4. Tun tasowar Aliyu yake da burin aikin soja, kuma Allah ya cika masa burinsa. Kamis shi kam har yanzu ba shi da zaɓi, kamar Baffa duk abin da ya samu yi yake yi, in dai za a biya shi. Kamis na da shekara 6 ta samu cikin su Marwa. Ta yi mamaki matuƙa don ta fidda ran ƙara haihuwa, sai kuma Allah ya bata lokacin da bata yi zato ba. Wata 9 cif ta haife Sana da Marwa. Duk yaran Mami haskenta suke yowa da gashinta. Sana ce kaɗai ta sirka da baƙin Baffa. Hakan ya sa fatarta take kamar ta Black Americans, mai sheƙi da maiƙo. Sannan ita ƙwayar idonta ta fita daban da na sauran. Nata brown ne sosai, Asalin hakan na da nasaba da mahaifin Mami, don irin ƙwayar idonsa ce, saboda mahaifinta Bature ne. Sana, ki tashi, lokacin Islamiyya ta yi. Juyi na yi ina ƙara ƙanƙame filon da nake kwance a kai, saboda mafarkin da nake da ba na son ya katse. Jijjiga ni ta ƙara yi. Kin san fa ya Aliyu na nan. Kalmar ya Aliyu da ta furta ya sa na buɗe ido da sauri na zuba mata su. Cike da haushi ina cikin mafarki mai daɗi ta sa na katse. Harara na zuba mata na yunƙura na miƙe ina mita. Shi kenan mutum ba shi da hutu? Ka dawo daga boko ƙarfe 1, ƙarfe 3 kuma ka tafi Islamiyya sai 6? Haba. Na ce, yaushe kika je makaranta? Kallonta na yi har ta shirya. Na miƙe na zura nawa yunifom ɗin. Ina tunanin mafarkin da na yi na wannan mutumin mai kyau. Murmushi na yi, na gama shiryawa muka fito muka iske Mami nan tsakar gida kan tabarma. Tana shan iska, gefenta rediyo na ta aiki. Zafin garin ne ya yi yawa, gashi ba mu cika samun wuta ba. Har ƙasa muka durƙusa muka yi mata sallama, ta bi mu da addu'a muka fito. Ɗan nesa da mu kaɗan na hango ya Aliyu da ya Kamis cikin 'yar majalisa da samarin unguwar ke zama. Na taɓe baki. Aikin kenan dai, kullum a zauna ana hiran 'yan mata. Wallahi ni makarantar nan in banda zan je shagon talle babu abun da zai sani zuwa makaranta. Yau ma dai damuwa ce kwance kan fuskar Harira. Karatun ma sam ba ta yi. Sai in Malama Zainab ta yi magana kaga ta firgita. Dole kuwa na ɗauki mataki kan Khadija. Muna tashi na riga Marwa ficewa da sauri na yi shagon talle. A cike na ga shagon. Mata suna ta hotuna alamun wani abu ne za su yi ko biki ko fati. Yana gani na ya washe haƙora, fuska na ɓata a dake. Na ce, an gama haɗa hotunan? Dariya ya yi irin na 'yan iska, ya miƙo min hotunan da aka yi editing. Babu ta yanda za a yi ka ce haɗa su aka yi. Shegen ƙwaro kenan. Murmushi na yi ina kallon hotuna. Ya kika gansu? Sun yi yanda kike so? Murmushi na ƙara yi ina jinjina kai. Sun yi sosai Talle, na gode ƙwarai. Ta hanya ɗaya ne zan karɓi godiyarki. Kallonsa na yi ina jiran mai zai ce. Ki bani namba ɗinki da kike ta min rowarta. Wani irin murmushi ne ya suɓuce min. Ban yi tunanin komai ba na bashi nambar Khadija yanda plan ɗin zai tafi daidai. Bakinsa kuwa har kunne. Kallonsa ne na ce, amma fa da sharaɗi. Yanzu ka kira ni don na bar wayar a gida zan yi saving nata. Tana shiga sai ka kashe, sai na kira ka, tunda ka san bana waya a gida. Amma ka dinga min flash kullum, idan na fito zan kira ka sai ka kira ni. Ai kuwa ya ƙara washe baki. Na fice zuciyata fes na yi gida. Karo muka ci da ya Aliyu da ke ƙoƙarin fitowa. Na yi saurin raɓewa gefe ina zare ido. Murtuƙe fuska yayi yana kallo na cikin tuhuma. Daga ina kike? Da sauri na ce, yau ba mu tashi da wuri ba ne, mun tsaya ba da hadda. Ƙarya kike, wuce mu je ciki. A guje na shige ya biyo ni, na yi saurin ɓoyewa bayan Baffa da ke fitowa daga ɗaki, riƙe da carbi, Mami biye da shi. A'a, subhanallahi, lafiya Hassana? Kai Aliyu, lafiya ka biyo ta cikin gida haka da gudu? Baffa, tun ɗazu Marwa ta dawo, ita gidan uban wa ta je, sai yanzu ta shigo ana gab da kiran magariba? Raurau na yi da ido ina kallon Baffa. Na ce, Baffa, hadda fa muka tsaya bayarwa, shi ne ya sa ba mu dawo da wuri ba. Ajiyar zuciya Baffa ya ja yana kallon ya Aliyu. To, ka ji Aliyu, don Allah a dinga tsayawa ana jin ba'asi, a daina yanke hukunci kai tsaye. Baffa, ka san ƙaryar Sana? Marwa, fito nan. Cikin nutsuwa ta fito daga ɗakin, muna haɗa ido da ita na watsa mata manyan idona. Ta sauke ajiyar zuciya ta mai da hankali kan ya Aliyu da ke jefa mata tambaya. Da gaske ne abin da ta ce? A sanye ta ce, eh ya Aliyu, na biya ta ajin nasu na ga ba a tashe su ba, shi yasa ni na taho. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke ina hamdala cikin raina. Ƙofa ya Aliyu yayi yana kallo na. Wallahi da ƙarya kika yi, sai na ɓaɓɓalla ki cikin gidan nan. Murmushi Baffa yayi yana girgiza kai. Ash, ash ga danga ƙusar yaƙi, a yi mata haƙuri. Hassana, ba wa yayan naki haƙuri. Ciki ciki na ce, kai haƙuri. Cikin raina ina tunanin abin da zan yi na rama ni ma. Ƙofa yayi ya fice daga gidan saboda kiran sallar magariba da aka fara. Baffa shi ma ya bi bayansa. Numfashi na sauke bayan sun fice na juyo ina kallon Mami da ke kallo na kamar tana karantar wani abu. Na yi saurin wucewa na shige ɗaki. Na iske Marwa zaune kan gado ta zuba wa ƙofar ido. Ina shiga muka haɗa ido. Na yi saurin ɗauke kai na cire yunifom ɗina. Na saka doguwar riga da ta kama ni daga sama. Duk abin da nake ina jin idonta a kaina. Na ƙi kuma ba ta fuska ta yi magana. Har na gama shiryawa na fice, na haɗa yunifom ɗina da pant da bra ɗina ina wankewa. Ina cikin shanya pant ɗina da bareziyata.
Ya Aliyu da ya Kamis suka shigo, Baffa biye da su. A murtuƙe ya Kamis ya ce, "Menene wannan kike shanya mana a tsakar gida saboda baki da kunya?" Turus na tsaya riƙe da kayan a hannuna, ina kallon su kamar wata wawuya. To ina suke so na shanya tunda igiyar ƙwaya ɗaya ce? Baffa wucewa ya yi bai ce komai bai shige ɗaki. Mami da ke ƙofar kicin ta miƙe ta bi shi ɗaki. Tsawa ya Aliyu ya ƙara daka min. "Ba magana ake miki ba? Haka kika ga Marwa na yi? Ko tsakar gida kika ga Marwa na shanya nata? Sai ke ce mara kunya?" There is the famous. Haka kika ga Marwa na yi? Hawaye ne suka cika min ido, na juya da kayan na shige ɗaki fu. Yar ventilation namu da ke bayan ɗakin namu na shige na shanya su bayan window inda take shanya nata. Ina ƙoƙarin tada sallah ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da na idar zama na yi ban fito ba, ina jin suna ta hira cike da nishaɗi, babu wanda ya neme ni. Ni dama na san duk sun tsane ni. Jakata ta Islamiyya na buɗe na ɗauko kuɗin nan da mutumin nan ya bani. Na hau tunanin yadda zan yi da su ba tare da an zarge ni ba. Ƙarar wayar Marwa ya katse min tunanina. Na zuba wayar tata da ke kan gado ido, sai vibration take na neman agaji. Ina jin wayar har ta tsinke, ban yi yunƙurin kiranta ta zo ta ɗauka ba. Wani kiran ya ƙara shigowa. Miƙewa na yi a hankali na nufi kan gadon saboda zuciyata da ke ta ingiza ni na ɗauka. Na ji da wa take yawan waya daga jiya zuwa yau. Babu suna kan numbar sai emoji kawai na zuciya. Hannuna na kai na ɗauka na kara ta a kunne. Kafin na ce komai, wata irin ajiyar zuciya ta sauka cikin kunne na. Ƙirjina ya wani irin harbawa kamar an soka mashi, ya wuce ta tsakiyarta. Kafin na ji wata iriyar murya mai tsananin daɗi da kaushi, ta ce, "Baby?" To fa, ga dukkanin alamu dai akwai wani al'amarin da ke shirin faruwa. Amma ba zan ce komai ba, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya da kuma jin ci gaban labarin. Ku dai ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.